Yake bin miji ya fi bin uba. In kin yi aure, wajibinki ne ki ma mijinki biyayya. In ubanki ya ce, mijinki ya ce, na mijinki za ki bi. Sai in ya ce, me yasa na hore ki baki ba, ki ce je ka ga mijina, iko na hannunsa. Abin da ya kamata mata su yi kenan su samu aljanna. In kina gidan ubanki, ubanki ke da iko, amma in kin bar gidan ubanki fa, to mijinki ke da iko. In dai abin da ya hore ki bai saba ma musulunci ba, bai saba ma shari'a ba, to dole ki bi. Ubana ya ce in yi kaza, in yi kaza, ka yadda in yi? A ni ban yadda ba. Ya nike nan banki zai aike ki har nan da Ankara kwana 3, kwana 7, ban yadda ba. To she ka je ka gan shi tun da wuri, kada ya ga laifi na. Amma fahimta ai, sai kai miji ka je ka yi belinta. Amma ba za ka zauna ka ce baka yadda ba kuma ka yi shiru, kaga sai uba ya ga kaman ta saba mishi, kuma yana ganin ma kaman ya fi ka iko, ko bai da iko lokacin. Amma sai kaga wasu iyayen sun aurar da 'ya'yansu, amma kuma su riƙa sa 'ya'yan nan ayyuka har da aika gari da gari. Wata ta turo tambaya, wai uwarta tana ta aikanta, mijinta kuma na Turai, tana ta aikanta, kowane irin makoki aka yi sai ta tura ta, kowane makoki ta yi magana uwar ta ki ji, mijin ya yi magana ta ki ji. Ya ku san yadda za ku yi, ko ki ta in ta hore ki, ki kiyake ma yanzu ta ga mijinki, iko na hannun mijinki. To amma ka duba manzon Allah na Makka, ‘yar cikinsa ta bi mijinta su tafi har Ethiopia, har Habasha. Kasa abin na da girma ko? Musulunci kenan. Mu yi ƙoƙari don Allah mu bi musuluncin nan, za mu huta duniya da lahira. Amma in muka ce son abin da rayukanmu ke so shi za mu yi, to mu da wahala kenan duniya da lahira. Na daga cikin su Sayyidina Usmanu da kuma matarsa Ruqayya, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.